الحمد لله الغفور الحميد ذي العرش المجيد، يهدي بهداه من يريد ويضل من أعرض عن نهجه السديد. بين للناس طريق الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير. وبعد، السلام عليكم. Yau 28 ga watan Zulqa'ada 1441, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan yake nuna cewa insha Allah saura kwana ɗaya tal watan mu shiga waɗannan kwanaki waɗanda suke masu girman daraja, kwanaki waɗanda suke masu albarka, kwanaki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da su. Allah Maɗaukaki mai girma bai rantsuwa sai da abin da yake da girma. Allah ta'ala yake cewa wal fajr wa layalin ashar. Wato waɗannan kwanaki Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da su akan saboda fallarsu da darajarsu da albarkar da yake cikin su. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al'ashr. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu kwanaki da aiki na gari wata ya kai soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki sama da waɗannan kwanaki da muke fuskanta. Wanda yake nuna cewa ababe na farilla da aka saba gabatarwa, ya kama daga sallah, kama daga zakka, kama daga sadar da zumunci, idan aka yi su a cikin waɗannan kwanakin, watan sun fi sauran kwanaki na shekara. Haka na falfali da ake yi, haka ambaton Allah Maɗaukakin sarki, haka karatun Alkur'ani, haka dukkan wani aiki na gari da zaka iya hararowa, watan ka aikata shi a cikin waɗannan kwanaki ya fi ka aikata shi a cikin sauran kwanaki na shekara. To wannan daraja, wannan farla, za ka so kai ka same ta, sannan za ka so iyalanka su ma su samu, za ka so al'ummar musulmi su ma su riski daraja da albarkatu da ake samu a cikin waɗannan kwanaki. Akwai buƙatar idan Allah Maɗaukakin sarki ya raya rayuwar mu iza waɗannan kwanaki, da ni da kai da ke da mu da su da kowa, kowa ya tashi ya zage dantse, ya yi ƙoƙari ya raya waɗannan kwanaki da ibada. Daga cikin ibadu da ake buƙatar mutum ya yi, akwai watan akwai buƙatar mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma zikiri na Allah, babban ambato, zikirin da ya fi kowanne. Akwai buƙatar bayan Allah su yawaita neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Akwai buƙatar a yawaita ambaton Allah, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Akwai buƙatar kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai buƙatar mutum ya raya dararrakin idan zai iya da ibada ta nafilfili. Akwai buƙatar mutum ya yawaita azumi idan zai buƙata, domin azumi na ranar Arafa yana kankare zunubai na shekara guda biyu. To su kuma sauran kwanakin mustahabbi ne a yi azumi a cikinsu. To ga Allah, bayan Allah, kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya dage ya ribanci wannan lokaci. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم.